Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Za mu karanta hadisi na 47 da kuma hadisi na 48. Al-hadithu sabi'u wal arba'un, hadisi na 47. An Abi Qatadata, an karɓo daga Abi Qatada, radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Ar-ru'ya salihatu min Allah, mafarki mai kyau daga Allah yake, war ru'ya su'u minash shaitan, kuma mafarki mummuna daga shaiɗan yake. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Al-hadithu thamin wal arba'un, hadisi na 48, an Abdullahi bin Amru, an karɓo daga Abdullahi dan Amru bin As dan As radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yahillu li rajulin, baya halasta ga mutum, an yufarriqa baina ithnaini, da ya raba tsakanin mutane biyu, illa bi iznihima, face sai da izininsu. Sahihun, ingantacce ne, rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito shi. Za mu tsaya a nan sai mun haɗu da ku a haɗuwa na gaba, inda za mu karanto muku hadisi na 49 da kuma hadisi na 50. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.